To mana akwai wani abu ba mamaki a nan ana cikin wani yanayi a ɗan wannan tsakanin. Saboda in ba haka ba mamaki mai amfani da wannan ma'auni ya fito mana da wani abu cewa a'a, ba duka al'ummar ce take a haka ba, kuma ba ma zaton yanayin aikinsu ya amince da wannan abu, ba za su amince ba, domin har su kansu da kansu sun nuna cewar a gama hukunci iri na civilian, sannan za a dawo su ma za su hukunci irin nasu na jami'an tsaro.
Na'am. Na gane.
A kwanan nan din an samu wani mummunan cin amana, don ita wannan cin amana, girman cin amana ya kai irin ba za ka ce kamar ba sama da haka, amma dai ya kai makura, inda wani bawan Allah malami Shagwani Aisami yana tafiya ya tarar da wani wuri inda a roadblock ake magana, wani jami'i na soja ya nemi alfarma, ka rage mun hanya, tausayi da ƙauna, dan duk za mu kuma za mu Zaria, za mu Kano, mukan ɗauke su mu kai, in mun da muna ɗauko su mu dawo.
Na soja, na'am. Ina. Ƙwarai ana ɗaukan su, an ɗauko su, eh, tun da ƙananan ma'aikata ne na taimaka musu.
To kaga in ka ce mutum misali ka auna su da wannan abin da wannan jami'in soja ya yi, to kaga wannan mu'amala za ta kauke nan,
Yayi, Eh, kenan kaga guda ɗaya zai ɓata duka sauran.
zai bata dubban mutane.
Ƙwarai da gaske.
To shi yasa din to kaga wannan zalunci malam ya kai makura, inda ka zo ka yaudari malamin nan ce oke akwai ƙaran da kake ji a motan, ya kuma yadda cewa oke akwai wani abu, sauka mu duba, kuma ya yadda fa ya sauka fa, ya duduba nan ba a gani ba, ya duba nan ko ka duba baya, da ƙarshe da ka sabin daga za ka kalbe shi, ya ganka ya ce maka me na yi ma, na yi maka wani abu ne, kace bai man ba kai man komai ba, na yi wani abu ne ba kai man komai ba.
Gaskiya ne, na fahimce ka sosai malam. Ya duniya a duba. Inna lillahi wa
Attempt to run, ya gudu ya shiga ƙofar mota shi ya tafi, ka sa bindiga ka halbe shi a cikin zai taimake ka fa,
la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
zai taimake ka, zai taimake ka fa. Bi ayi zambin qutilat, shi me ya maka zaka shi kai babu bai ma komai ba.
Inna lillahi wa inna
La haula wala quwwa ma'ana a cikin taimako, a cikin taimako kai mu mutum irin wannan zalunci, wannan mummunan zalunci, wannan zaluncin ya ɓaci, ya ɓaci.
inna lillahi wa gaskiya ne. Wannan babban zaluncin da za ka daɗe baka ga kamar shi ba.
To shi abin da ya sa muka bijiro da wannan, na san malam zai yi sharhi cewar ba mamaki mutane sai an lura, dan sai mutane an dawo da su a cikin hayyacinsu. Amma a yau din na ji wani abu, na san masu malami zaka ce ba ko limamin Sultan Bello inda muka yi Juma'a ya faɗa, ya ce jami'an soji su tabbata sun tabbatar da hukuncin da ya kamata. So don ba haka ba sai haka ya jefa wa mutane shakku.
Gaskiya ne.
Malami zaka ce akan wannan?
To da farko dai ɓangarori ne daban-daban wanda dole kowanne ana son ya nuna ƙwanjinsa da damuwansa da alhininsa da kuma ikonsa a cikin wannan al'amari da ya faru. Bayan mun masa addu'an Allah ya ji ƙanshi ya kuma karɓi shahadansa ya gafarta masa kurakuransa. Na farko ita gwamnatin jiha a ƙarƙashin shi mai girma gwamna Mai Mala Buni, dole ne su tsaya su ga an bi ya bi duk yanda za a bi a fitar ma wannan bawan Allah da haƙƙinsa da iyalansa.
Mai Mala Buni.
Na biyu ita hukumar sojoji ta ƙasa wanda shi wannan ɗan ta'addan da ya yi wannan aika-aikan babban mujrimin nan yake takaman cewa shi ya yi amfani da kakinta da riganta da ID card ɗin shi nata da duk wani abu wanda yake ɗauke da sunanta. To bayan ya zalunci ƙasa ya zalunce ta ita kuma akan kanta fiye da kowa.
Gaskiya.
Sa'an nan gwamnatin tarayya wanda ita ce uwa uba na kowa gaba ɗaya, wanda duk waɗannan suna ƙarƙashin ta ne. Na ji shugaban ƙasa kamar ya yi Allah wadai, ya yi wasu abu ya ce a ɗau mataki da sauransu.
Ya Allah wa dai na.
To amma irin waɗannan abubuwan da farko bayan hukumomi sun ɗauki mataki, to ya kamata kuma su ma sauran ɓangarorin al'umma waɗanda abin ya shafe su su ma su ɗauki nasu matakan. Me nake nufi da wannan? Wannan mutumin ƙaddara an ɗauki hukunci an kashe shi an yi duk abin da aka ya kamata a kalla kuma a ƙabilance wani ƙabila ne, addinance wani addini yake bi, mutanen ƙabilansa da danginsa da jihohinsa, jihar da ya fito da addinin da ya fito su fito su yi Allah wadai da abin da ya yi.
To.
Don irin wannan shi ke nuna ana tare, shi ke nuna ƙasa ƙasa ɗaya ce. Amma idan wani wanda ba musulmi ba zai ta'addanci a musulmi, mutanen addininsa masu ƙoƙari masu bin addini irin nashi ba su fito sun ce uffan akan abin da ya yi ba.
Sun shiru, sun ja bakinsu, ba wani maganar da suka yi, sun ja bakin sun yi shiru. Wannan me yake nunawa?
Kamar sun yarda da abin da yake.
Yana nuna cewa kamar sun yadda kenan, kamar ai su ma irin ra'ayinsu ne, fahimtansu ne, aikin nan yardajje ne a wajen su, karɓaɓɓe ne. Wanda lokacin da wani abu ya faru a Sokoto, a nan Sokoto, tsakiyar musulmi, ba ma tsakiyar musulmi kaɗai ba, cibiyar musulunci na Afirka ko yanki mai girma, don ba na Najeriya ba ne kaɗai.
Cibiyar musulunci. Na'am.
Don Shehu Usmanu ba a Najeriya kaɗai ya addinin musulunci kafa daular musulunci ba. Wannan wata la'antacciya ta zo ta yi laifi, laifin da ta yi sama da shekara 1000 ta yi ma mutane laifi, har kuma duniya ta naɗe waɗannan sauran wanda ba a haifa ba ta yi musu wannan laifin. Don ta yi ɓatunci ga shugaban halitta wanda shike shine mene shi duk wani musulmi tun daga farkon musulunci har ƙarshen musulunci yana ganin Allah bai da wani mahaluki kaman shi, bai da wani jagora abun koyi kaman shi.
Na'am.
To yau ta yi wannan abu, wasu suka ɗau mataki suka halaka ta take. Wannan abu ya jawo cece-kuce a duka ƙasan nan da ma wasu ƙasashe. Yau ita fa ga laifin da ta yi, kuma laifin nan ba mutum ɗaya ma ta ba, ta ma al'umma ne duka duniya.
Ita laifi ta yi. Ita musulunci ne, duk musulun duniya
Duk wani musulmin da ke duniya, da wanda ya gabata da wanda yake nan yanzu da wanda zai zo nan gaba, ta yi mai laifi.
Ta yi mai laifi.
In dai sunan shi musulmi, ta yi masa laifi. Saboda haka nan suka ɗau wannan mataki, aka ce sun ɗau doka a hannunsu. Sai ga wani shi taimako ya zo yi, ya yadda da shi, ya ba shi dama ya shiga, shi kuma ya ci amanarsa.
Shi bai mai laifin komai ba.
Shi babu laifin komai.
Kuma iko Allah, ka duba wani abu, sai da ma ya tambaye shi, wai na yi maka wani abu ne?
Ka duba, don Allah ya kafa hujja duniya ta sani, da bakin shi kuma ya ba da labari.
Kuma shi ke faɗa fa mai laifin ba, ka yi min wani abu ne? Ban yi ma komai ba.
Ya ce akwai laifin da na maka ne? Ya ce a'a, ba kai min laifin komai ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Kana so ka kashe ni ne? Ya dare shi ce mishi a'a. Sai da yana shiga ko ya kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan ai duka jaridu sun rubuta, an faɗi interview da shi ya faɗa. To ka duba ka ga wannan girmar cin amana. Ya ci amanan ƙasansa, ya ci amanan hukumar da yake aiki a ƙarƙashinta, ya ci amanan addininsa. To duk waɗannan ɓangarorin bai kamata su fito su ƙi fitowa su yi Allah wadai da abin da yi ba, wanda kuma akwai hukunci a hannunsu kamar hukumomin sojoji, kamar hukuma ta ƙasa da sauran na shari'a, a ɗau matakin da ya dace a kansa. Dan babu ƙarshen cin amana kenan mutumin da ya zo ya ɗauke ka, ya taimake ka, ya ɗaura ka abin hawa a lokacin da kake buƙata, ya ce zai isar da kai inda kake so ka isa ba tare da neman kwabanka ko sisinka ba. Amma sai a ce yau kuma amanarsa kake ci, ba wai cin amana na kaga kayansa ka ɗauka ko ka ɓalla masa wani abu ko ka lalata masa wani abu a rayuwarsa gaba ɗaya. Sau daga kaga wannan amana ta kai inda ta kai, kuma wannan da shi ne shi yasa yanzu hukumar sojoji da sauran ƙananan sojoji da sauran ma jami'an tsaro gaba ɗaya za a fara sanya alaman tambaya an ba su fito sun nuna bara'ansu na kai tsaye da waɗannan abin da wannan yi ba.
Kamar hukumar soja ta nuna ita ma lalle suna jiran hukunci na odar mu na yan na gwamnati, so kuma akwai hukunci a yi nasu, ai ba sun yi Allah wadare da abin da aka yi, ai akwai damuwa ƙwarai da gaske.
Za su da abin da ya faru. To, abin da nake cewa yanzu kaga ai kamar yadda kake faɗa ne.
Ba su
Ƙananan ma'aikatan nan ma jami'an tsaron nan dukkanmu nan ana tausaya musu. An san suna aiki ne saboda kiyaye ƙasa da kiyaye dokoki da kiyaye 'yan ƙasa. Kuma sau tari da yawa abubuwan da ake ba su na rayuwa ba yakan ishe su ba ne. Sukan nemi masu ababen hawa na private ko wani abu haka su rage musu hanya. To irin wannan abun ya zai sa a sa alamomin tambaya.
Gaskiya.
Shine abin da nake nufi, zai sa a sa shakku. Mu ɗin nan duk inda muke tafiya in muka ga jami'an tsaro sai mu ji mun samu natsuwa.
Gaskiya, gaskiya.
Sai mu ji cewa alhamdulillah har gwamnati har jami'an tsaro sun zo a nan, to kana sa ran in Allah ya da babu wata damuwa.
Gaskiya.
Alhamdulillah sai kaga an gaishe su, wani ma har inda wani ɗan ruwa ko wani abu a moto ya ɗauko ya ce da Allah ga wannan ga roba ɗaya ko biyu na ruwa ko a sha kuna ta abin a rana. To yau sai ya zama ga wani abu da ya bullo
Subhanallah.
wanda Aka amince da shi, aka yarda da shi, kuma ga abin da ya faru da abin da ya
Ga ha'incin dai. Amma malam, kuma wani abu da ni kaina na san dai tabbas ba za ka ce ka koya masu ma'aikata aikin su ba. Amma ba mamaki da za a tsawaita bincike ba akan malam ya gwada wannan abin ba fa.
Eh, na ji wani kamar labari na cewa dama yakan yi sata, ɓarawo ne, ya yi laifuka a cikin bariki da yawa haka dai na karanta wani abu haka, sai aka ma fito da shi.
Eh, To gaskiya in aka bibiya ba zai zama ba zai zama gwajin ne a gwaji ne inda za a matsa bincike sosai sai an samar da wasu abubuwa wanda lalle masu kama da haka din, don bai yiwu a ce ranan da yake so ya gwada aiki ne rana kuma ya gwada kuma in ba kana da experience ba zai kai haka ba.
Eh. Mm, haka ake faɗa lallai haka ne. Ranar ya fara. Ba zai yiwu ba, gaskiya ne.
Tare fata Allah ya tsare mu. Malam, muna magana akan amana ne, matsayin da ka kawo na wancan mutanen ƙauyen, sai na ga okay, to hikimar mu zo da bayani na saboda al'umma su fahimci a'a wannan fa bai kamata a zargi su jami'an soji da wannan abu ba saboda shi wannan shine yayi abin, kuma ba su suka tashi yayi ba.
Amin, amin. Mm, abu ɗaya. Ƙwarai da gaske. Shi shi kaɗai, ƙwarai da gaske shi kaɗai. A shi suka sa kuma a cikinsu an samu masu adalci, ana samun mutanen kirki masu amanar da ta wuce lissafi kamar zamanin farko. In ka ga wani abin da wani soja zai maka na gaskiya da amana ko wani jami'in tsaron, sai ka ce kai, ana samun irin waɗannan mutanen ma yanzu a wannan zamanin?
Ka gani? Eh. Ka gani?
Akwai su sosai, akwai su, akwai kuma misalai da yawa akan haka.
Eh, eh. To Allah ya ba mu dace.
Eh, amin.
To malam, muna magana akan amana sai ka ɗauko kashe-kashenta ta ɓangaren ma fannin da wannan amana da muke magana. Ko amana ta biyu da kake tunani za mu shiga kenan?
Eh, wato shi dai wannan shine na ɗauko shi misali amanan nan da misalin amanan 'ya'ya.
Mhm.
Ka gana daga cikin abin da ke damun mu rashin tarbiyyan yara da ba su cike amanansu.
Mm.
Shi kuma amana idan mutum ya riga ya riƙe na ɗansa kawai aka ɗauki wannan amana, to babban amana ne.
Mm.
Ya za ka koya ma yaron gaskiya da amana, ɗabi'u da halaye masu kyau? Wannan zai taimake ka wajen isa hatta buƙatuwarka na duniya.